Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Kun kamo sashin Hausa na Radio France International akan mita 16.
Abdulkadir Haladu Kiyawa.
Masu sauraro, barka da maraice, ga kanin labaran duniyar da muke ɗauke da su. Shugaban Kenya William Ruto ya janye ƙudurinsa na ƙarin kuɗin haraji bayan matsin lamba da ya sha daga masu zanga-zanga a ƙasar. Wani harin 'yan bindiga ya hallaka jami'an tsaron jamhuriyar Nijar 20. Rundunar sojin Najeriya ta musanta zargin da ake yi mata na horas da 'yan ta'adda. Wani binciken hukumar lafiya ta duniya ya nuna cewa kusan mutane biliyan 2 ne ke cikin haɗarin kamuwa da cutar zuciya sakamakon rashin motsa jiki. To yanzu kuma ga labaran. Shugaban Kenya William Ruto ya janye ƙudurinsa na ƙarin kuɗin haraji da yake shirin yi, bayan matsin lamba da ya sha daga masu zanga-zangar da suka kutsa cikin zauren majalisar dokokin ƙasar tare da yin barazanar ci gaba da ɗaukar ƙarin wasu matakai na nuna adawa da shirin, muddin shugaban ya yi gaban kansa wajen sanya wa dokar hannu. Kamis Sale ya haɗa mana rahoto a kai.
A jawabin da ya gabata a kafar talabijin, Shugaba Ruto ya ce ba zai rattaba hannu a ƙudurin dokar da ke tattare da ƙarin kuɗin harajin ba, matakin da ke nuna cewa ya ba da kai bori ya hau. A jiya Talata ce dai aka yi mummuna arangama tsakanin 'yan sanda da masu zanga-zanga a majalisar dokokin ƙasar, lamarin da ya sanadiyar mutuwan mutane akalla 23 tare da jikkata wasu da dama, kamar yadda ma'aikatar lafiyar ƙasar ta bayyana. Shugaban ya ce a yanzu zai fara tattaunawa da matasan ƙasar da ke jagorantar zanga-zangar don warware matsalolin da ke tsakaninsu, inda zai fara da ɗaukar matakin rage kasafin kuɗin fadar shugaban ƙasar. Wannan mataki dai ana ganin sa a matsayin wata gagarumar nasara da wannan zanga-zanga da ta samo asali daga kafofin sada zumunta kuma aka kwashe tsawon mako guda ana yi ta samu. To sai dai duk da ɗaukan wancan mataki da shugaba Ruto ya yi, ɗaya daga cikin jagororin zanga-zangan, Hanifa Adan, ya bayyana matakin a matsayin bambaɗanci, domin a cewarsa shugaban ba zai iya dawo da rayukan waɗanda suka rasu ba.
To yayin da fusatattun matasan a Kenya ke ikirarin ci gaba da ɗaukar matakan sanya kafar wando ɗaya da shugaban ƙasar. A jamhuriyar Nijar kuwa zaman makoki ake yi sakamakon mutuwar dakarun sojoji 20 biyo bayan wani hari da aka kai ƙasar a Larabar nan, ga rahoton Umar Sani.
Yankin arewa maso gabashin ƙasar, inda a baya ake alfahari da dawowar ƙwarya-ƙwaryar zaman lafiya, shi kansa bai tsira daga har-hara 'yan bindiga ba. Sace kantoma gundumar Bilma da masu yi masa rakiya da 'yan bindiga suka yi ran 21 ga wannan watan ya nuna ƙarara yadda lamarin tsaro ke ci gaba taɓarɓarewa a wannan yankin. Malam Umar, wani mazaunin Bilma, ya shaida yadda jama'a ke rayuwa cikin zulumi.
Akwai wanda suna ji tsoron su dai. Zuciyar mata matan na maza mata kamar wannan suna ji tsoron ma. Kana yanzu in ka ji tsoro ma ba wanda za ka ta gwara ka yi dangana ma.
A yankin Tilaberi mai fama da matsalolin tsaro, ma'aikatar tsaron ƙasar ta sanar da kisan mutum 21 waɗanda suka hada da sojoji 20 da wani farar fulla guda a wani sabon harin da gungun 'yan bindiga ya kai ran 21 ga wannan watan akan iyakar ƙasashen IS. Ganin yadda har-haren 'yan bindigar ke daɗa ƙaruwa nan da can, Alhaji Dauda Tankama, mai sharhi kan al'amuran tsaro, ya baiwa gwamnatin shawara.
Komi yana ya faru wannan wajejen ga irin yanayin da muke ciki. Don haka shawarar ke gare mu a ƙara ɗaukar matakan tsaro kuma a ƙara ƙarfafa hudda wanda ya amince da mai hudda soji da soji, a samu kayan aiki na zamani wanda za mu kwantarola kin ƙasar mu gaba da baya, gusum da arewa.
A farkon wannan watan ne gwamnatin mulkin sojin ta fitar da sanarwar ɗaukar sabbin sojoji a cikin rundunar tsaron ƙasar domin magance duk wata barazana da ka iya bullowa. Umar Sani, Lagos, RFI.
Jami'an tsaron Amurka sun bayyana fargabarsu game da yadda ƙungiyoyin 'yan ta'adda masu alaƙa da Alƙa'ida da IS ke ƙaruwa da kuma yin tasiri a nahiyar Afirka, lamarin da a cewar su ke ƙara haifar da tsoron cewa da yayin da suka inganta dabarunsu na yaƙi za su iya kai hari kan ƙasashen da ke ƙawance da Amurka ko yammacin Turai. Jami'an tsaron na Amurka da na soji sun haska irin barazanar da ke tattare da hakan tare kuma da bayyana damuwarsu game da ƙaruwar rashin zaman lafiya a Afirka. Kotun hukunta manyan laifuka ta ƙasa da ƙasa ICC ta yankewa jagoran mayaƙa masu iƙirarin jihadi a Mali, Alhassan Abdulaziz Mahmud, mai alaƙa da ƙungiyar Alƙa'ida, hukuncin bisa zarginsa da aikata laifukan yaƙi da cin zarafin bil'adama a ƙasar Mali.
A nan gaba ne kaɗan ake sa ran za a bayyana hukuncin da aka yanke masa, sai dai laifukan da ake tuhumarsa ka iya jawo masa ɗaurin rai da rai. Al'ummar yankunan ƙaramar hukumar Anka a jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin Najeriya sun koka a game da yadda 'yan bindiga ke gasa musu aya a hannu ba ƙaƙƙautawa, inda suka jera kwanaki 4 a jere suna cin karensu babu babbaka har cikin helikwatar ƙaramar hukumar. A jiya Talata, sai da wani ɗan majalisar dokokin jihar Rilwanu Marafa na Gambo ya yi kira ga gwamnan jihar Dauda Lawal da ya shiga lamarin don ceto al'ummar Anka da kewaye. Kan haka ne muka tuntuɓi wani mazaunin garin Shafi'u Anka akan halin da ake ciki yanzu haka.
Halin da ake ciki yanzu, mutane na nan suna zaman jiran tsammani yadda rayuwa za ta yi da su, domin kowa gaskiya yana cikin firgici da tsoro da fargaba. Ba wani movement na je ka dawo da ake yi koyaushe a cikin gari, musamman ma cikin dare. Duk wanda yake cikin hedkwatar ƙaramar hukumar mulki ta Anka baya son ma ya ga dare yayi, saboda daren ya zama wani abun tsoro ga al'umma. Maimakon su kwanta su yi bacci, ba maganar bacci, kowa sai dai ya zamna. In Allah ya sa safiya ta waye, kaga safiya lafiya, sannan ka samu ka yi bacci. Shi noma ba a magana shi gaskiya, don kwata-kwata ma ga karkara nan babu abun da ake nomawa. Wasu wurin ma da suke gab da gari sosai an hana su su shuka abun da yake da tsayi sosai, sai dai su shuka abun da baya tashi, wanda ko me ya taso ana iya hangen ko mene ne. A illa dai sai dai mai ta addu'a Allah ba mu zaman lafiya. Wannan abu ya fi ƙarfin mu, ya fi ƙarfin kowa, kuma babu wani mataki da aka ɗauka a hukumance gaskiya.
Shafi'u Anka, wani mazaunin jihar Zamfara a tarayyar Najeriya. Yau mambobin gamayyar ƙungiyar ƙwadagon Najeriya NLC da TUC ke ganawa a Abuja dangane da mataki na gaba da za su ɗauka biyo bayan jinkirta tattaunawa kan buƙatar su na neman ƙarin mafi ƙarancin albashi. Yayin taron majalisar zartarwa da gwamnatin tarayyar ta yi a jiya. Kwamarar Nasir Kabir, sakataren tsare-tsare na ƙungiyar NLC, ya yi mana ƙarin haske kan wannan batu.
Mun kira dukkan 'ya'yan ƙungiyoyin nan da suka hada na da jihohi 36 da kuma manyan ƙungiyoyinmu guda 70 da wani abu. Muna ganin ko muna shirin mai yiwuwa za mu koma ko za mu zunduma cikin wannan yajin aiki, tunda a ai dama ba mun janye ba ne, a mun je hutu ne, kuma mun ba shi shugaban ƙasar ne dama ya je sake tunaninsa ya nazari akan wannan abin da aka mika a gabansa. Saboda haka saɓanin wannan, to kada 'yan Najeriya su yi kuka da mu. Ina mai tabbatar maka za mu tabbatar da cewa mun janye duk ma'aikatanmu daga wutar lantarki, man fetur da sauran duk abubuwa na more rayuwa da asibitoci da makarantu. A maganar da nake da kai ɗin nan, tuni mu wannan uwar ƙungiya ta kira duk a membobinmu, ko muna kan tattauna a yiwuwan wannan abu ko kuma wani matakan da muka san za mu ɗauka. Amma yana mai tabbatar maka wannan karan a shirye muke tsaf da mu koma a mu ɗauki wato a matakai da muka san lallai lallai zai wa 'yan Najeriya daɗi, tun da wannan mafi ƙanƙanta albashin ya shafi duk wani ɗan Najeriya.
To har yanzu kan wannan batu, gwamnonin jihohin Najeriya 36 sun yi wani zama a Abuja, babban birnin ƙasar, kan batun ƙarin mafi ƙarancin albashi. A baya dai gwamnonin sun yi fatali da naira 62,000 da gwamnatin tarayya ta gabatar a matsayin mafi ƙarancin albashin, inda suka bayyana cewa matuƙar aka amince da haka, wasu jihohin sai sun yorance za su riƙa biyan albashi. Sai dai har yanzu haɗaɗɗiyar ƙungiyar ƙwadago ta ƙasar NLC ta tsaya kai da fata kan sai an biya ta naira 250,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi. Labaran na zuwar muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta yi gargaɗin cewa akwai buƙatar ɗaukar matakan gaggawa don daƙile ci gaba da yaɗuwar cutar ƙyandar biri a nahiyar Afirka. La'akari da yadda ake ƙara samun ƙaruwar adadin mutanen da cutar ke kashewa a Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo. Zainab Ibrahim ta haɗa mana rahoto a kai.
Yayin zantawarsa da manema labarai, jami'in Hukumar Lafiya ta Duniya da ke kula da ɓangaren daƙile yaduwar cutar ƙyandar biri, Rosamund Lewis, ya jaddada cewa akwai buƙatar ƙara ƙaimi wajen daƙile sabon nau'in cutar da a baya-bayan nan ke bazuwa a nahiyar Afirka. Ƙwararrun kiwon lafiya sun yi gargaɗin cewa abin tashin hankali ne yadda sabon nau'in cutar ke bazuwa tamkar wutar daji kan iyakar gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Ya zuwa yanzu dai, adadin mutanen da Da suka harbu da cutar ƙyandar biri a Jamhuriyar Dimokradiyyar Congo ya kai 8,600, yayin da mutane 410 ne cutar ta kashe, kamar yadda Chris Kachita, jami'in da ke kula da shirin takaita yaduwar cutar ta ƙyandar biri a ƙasar, ya shaidawa manema labarai. Kachita ya ce muddin ba ɗauki matakin gaggauta daƙile ci gaba da yaduwar cutar ba, to tabbas DRC za ta kasance ƙasar da za ta yaɗa wa sauran ƙasashe cutar irin Rwanda da Burundi da ke haɗa kan iyakarsu da yankin kudancin Kivu.
Wani mummunan hari da aka kai gabashin Jamhuriyar Dimokradiyyar Congo ya kashe sojojin Afirka ta Kudu biyu tare da raunata wasu 20. Rundunar sojin ƙasar ce ta tabbatar da hakan a wata sanarwa da ta fitar yau Laraba. An jibge sojojin Afirka ta Kudu ne a Congo a matsayin wani ɓangare na ayyukan ƙungiyar raya ƙasashen kudancin Afirka da ke taimakawa gwamnatin ƙasar wajen murƙushe 'yan tawayen da ke damunta. Labaran na zuwar muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Wani binciken Hukumar Lafiya ta Duniya ya nuna cewa sama da mutane biliyan 1 da miliyan 800 na cikin haɗarin kamuwa da cututtuka da suka shafi zuciya da suga saboda rashin motsa jiki yadda ya kamata. Ahmad Abba na ɗauke da ƙarin bayani.
Binciken da ƙwararrun Hukumar Lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya WHO suka gudanar da haɗin gwiwar wasu jami'o'i da aka wallafa a Mujallar Lafiya ta Duniya ya nuna cewa sama da mutane biliyan 1 da dubu 800 ne suka yi kasalar rashin motsa jiki da ya kamata a shekarar 2022, adadi da ya zarta alƙaluman da aka tattara a 2010 da kaso 5. Ƙwararrun sun yi gargaɗi cewar muddin al'umma ba ta yi atisayin motsa jiki yadda ya kamata ba, akwai gagarumin haɗarin kamuwa da cututtuka, musamman cutar siga da bugun zuciya da hawan jini har ma da cutar daji. Rahoton ya kuma yi gargaɗi cewar idan aka ci gaba da son jiki tare da nuna lalaci, lamarin zai ta'azzara zuwa sama da kaso 35 a shekarar 2030 ba tare da cimma muradun duniya kan motsa jiki ba. Masana sun buƙaci balagaggu da su motsa jiki na aƙalla sa'o'i 2.5 a kowane mako, kwatankwacin mintuna 22 kenan a kowace rana.
A gaida Ahmad Abba. Dakarun Isra'ila sun yi lugudan wuta kan wasu yankuna cikin dare a Rafa da ke kudancin zirin Gaza. Mazauna yankin sun ce lugudan wutar ya yi kamari a yankin Tel al-Sultan da ke yammacin Rafa, inda kuma tankokin yaƙi ke ƙoƙarin tsallakawa zuwa arewaci yayin da ake ci gaba da gwabza ƙazamin faɗa. Sai dai dakarun Hamas sun ce su ma sun kai wani hari kan sojojin Isra'ila da makaman roka da bama-bamai a matsayin martani. Tun a farkon watan Mayun da ya gabata ne faɗan ƙasa ya ƙazanta a yankin na Rafa, inda kusan rabin mutanen yankin miliyan 2.300 ke fakewa a wasu yankuna bayan tserewa daga mahallansu. Ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO ta zaɓi Firayim Ministan ƙasar Holland Mark Rutte a matsayin sabon shugaban ƙungiyar. Zaben nasa na zuwa ne yayin da yaƙin da ake yi a Ukraine ke ƙara ta'azzara da kuma rashin tabbas game da matakan da Amurka za ta ɗauka a nan gaba kan ƙawancen ƙasashen yankin tekun Atlantika. A makon da ya gabata ne abokin hamayyarsa ɗaya tilo da ke neman wannan mukami, shugaban Romania Klaus Iohannis, ya sanar da janyewarsa a hukumance, wanda hakan ya sanya ya lashe zaɓen a Larabar nan ba hamayya. Daga ranar 1 ga watan Oktoba mai zuwa ne zai karɓi ragamar shugabancin ƙungiyar bayan cikar wa'adin tsohon shugaban Jens Stoltenberg, wanda ya shafe shekaru 10 yana jan ragamarta. Wani ɗan jarida ɗan ƙasar Amurka Evan Gershkovich ya gurfana a gaban wata kotu a ƙasar Rasha bisa zarginsa da laifin leƙen asiri. Kimanin watanni 15 kenan da kama ɗan jaridar a yankin birnin Yekaterinburg. Ɗan jaridar mai shekaru 32 da ke aiki a jaridar Wall Street Journal ya bayyana ne a gaban kotun da ke birnin a Larabar nan. Masu gabatar da ƙara dai na tuhumar ɗan jaridar da tattara bayanan sirri game da wata babbar masana'antar Rasha inda ake kitsa yadda Rashan za ta ci gaba da mamaya a Ukraine bisa umarnin hukumar leƙen asiri ta CIA.